To, abin da muke so jama'ar ƙasa su yi, ko abin da mu muke so a yi da ya sa muka sa shi wannan ga Nnamdi Kanu shine, na farko duk ɗan Najeriya ya san cewa, musamman ɗan Najeriya na Arewa, ya san cewa Nnamdi Kanu shine ummul aba'isin da ya sa ake ta kashe-kashe da ƙone-ƙonen dukiyar 'yan Arewa da kuma cin zarafi da ake wa duk wani ɗan Arewan da yake zaune a ƙasashen Inyamurai. Don haka mu a tunaninmu mafita shine, musamman tun da dama gwamnatin tarayya ta kama shi da laifin yunkurin raba ƙasa biyu da kuma cin amanar ƙasa, wanda yana kotu kafin kuma ya tsallake beli ya gudu kuma ya ci gaba da yin abin da yake yi. To mu ba za mu yadda a ci gaba da kashewa da ƙona da kuma ɓata dukiyar ɗan arewan da ke zaune a kudanci ko kuma yake zuwa kudanci a ƙasashen Inyamurai yana yin kasuwancin shi yana dawowa, a kashe shi, a ƙona mai dukiya, matan mu a yi masu faɗe, a ci mutunci, a yi ɓatunci. To mun gaji da wannan, shi yasa muka ce duk wanda ya kamo mana Nnamdi Kanu, ya kamo mana shi a raye ba tare da an ji mashi ciwo ba, za mu ba da naira miliyan 100 a matsayin tukwicin kawo shi. Kuma in an kawo mana shi, za mu miƙa shi ne ga hukumar tsaro domin a kai shi kotu ya ci gaba da fuskantar shari'a. A ganinmu yin hakan idan an yi zai rage wannan kashe-kashe da ake yi da ƙone-ƙone na dukiyan 'yan arewa, domin ya nuna tsana da ƙiyayya ta muraratan da duk wani mutumin da ya fito daga arewa, kuma ya faɗa ya maimaita, ya faɗa ya maimaita, wannan abun ba a ɓoye yake ba. To ba ma so mu yi jama'u, ba ma so mu yi abin da ake kira kuɗin goro, mu ce kowane inyamuri yana tare da Nnamdi, tunda mun san akwai wanda ba su yarda da aƙidarsa da tunanin shi da kuma yanayin abin da yake yi ba. To amma shi yasa muka ce idan aka kamo shi, shi zai bayyana su waye dakarun da yake aiki da su. To kuma daga nan su in an kama su, su ma za su fito da sauran abokan aikin su. Daga nan ɗaiɗai da ɗaiɗai za a gano duk wanda yake da alaƙa da shi Nnamdi Kanu da kuma kashe-kashe da ƙone-ƙonen da ake yi na dukiyar 'yan arewa da kuma rayuwar 'yan arewa, kai da ma dukiyar ƙasa kanta da ake. Kuma mun yi kira ga ƙasashen da suka baiwa Nnamdi Kanu wato mafakar siyasa, kamar ƙasar Ingila, Amerika da Germany, domin yana da takaddun zama 'yan ƙasa na wa'annan ƙasashen. Mun ce su girmama mutunci, martaba da ƙimar Najeriya a matsayinta na ƙasa mai cikakken 'yanci kuma mai zaman kanta. Kuma su kyautata dangantakar da ke tsakanin Najeriya da su domin tabbatar da cewar an ɗore, kar su bari wannan mutum ɗaya zo ya ɓata tsohuwar dangantakar da ke tsakanin Najeriya da wa'annan ƙasashe. Kuma sun san mutumin nan yana ya tsallake beli, ya kuma sun san yana ba a ɓoye yake ba abubuwan da yake yi na ta'addanci ga 'yan arewa. Kuma mun gaya musu a bayyane, kuma mun rubuta a rubuce, mun kai wa America, embassy ɗin America wato, da kuma embassy ɗin Germany da kuma embassy ɗin Ingila. Kuma mun rubuta wa Majalisar Ɗinkin Duniya, kuma za mu aikawa wa kotun duniya wannan abubuwan, domin muna da hotuna da bidiyo da sunayen waɗanda aka kashe da ɓarnar dukiyar da aka yi. Kamar yadda ce muna da hotuna da bidiyo da sunaye da lambobin wayoyi da ɗan sunayen 'yan uwan waɗanda aka kashe da wanda aka ƙona wa dukiyar da lambobin wayoyinsu da waɗanda aka ji wa ciwo, duk muna da shi. To duk waɗannan za mu aika da su waɗannan gurare domin ƙara jaddada musu su tabbatar da cewa abin da muke cewa da gaske muke, ba wasa muke yi ba. Kuma mun tsaya haikan, kuma mun ja kunnen su gwamnonin Yarbawa da na Inyamurai wannan karan cewa duk wani ɗan arewa da aka kashe, ko daga rikicin #EndSARS, ko rikicin Shasha da aka yi na Akinyele Market, ko kuma kashe-kashen da Inyamurai suke wa IPOB da gwamnonin Yarbawa da na Inyamurai, mun gaya musu lallai ne su biya diya ga kowane ɗan arewa, ko Bahaushe, ko Bafulatani, ko Biram, ko Igala, ko Idoma, ko Ibira, ko Arago, ko ɗan Ninzom, ko kai ko daga ina ya fito, in dai ɗan arewa ne, dukiyarsa aka ƙona ko aka ɓannatar da rayuwarsa ko aka ji mashi ciwo, lalle ne gwamnonin nan su biya diya ga duk wanda ya samu wani nakasu a haka. Kuma mun ja musu kunne da su tabbatar da cewa 'ya'yan jihohinsu ba su ci gaba da tozartawa, cin mutunci, kashewa ko ƙona dukiyoyin 'yan arewa. Idan aka ci gaba, to mun gaya musu cewa kura fa ta kai bango, kuma in ta kai ta daga-daga, to na ƙurya kashi kashi.
Abu ne ake idan ka matsa wa kura tana kaucewa kana binta, tana kaucewa kana binta, idan ka matsa mata za ta buɗe haƙoranta, idan kuma ta buɗe ta kanka sai ta yagi babban ɓangare a jikinka sannan za ta bari. Wannan shine jan kunnen mu, kuma mun jawo hankalinsu su sani Yarbawan da ke zaune a arewacin Najeriya, kai kama ɗauka Kaduna da Kano kawai, sun fi yawan Hausa wanda ke zaune a jihohin Yarbawa gaba ɗaya. Haka Inyamuran da ke Kaduna da Kano kawai sun fi yawan Inyamuran da ke duka jihohin Yarbawa, a jihohin Inyamurai gaba ɗaya. To bare kuma idan ka ɗauka na sauran Inyamuran da ke zaune a sauran jihohin Arewa ko kuma Yarbawan da ke zaune a sauran jihohin Arewa. Wannan ke dukiyar da Inyamurai da Yarbawa suke da ita a Kaduna da Kano kawai ta shiga cikin biliyoyi ko ma tiriliyoyin nerori. Amma ɗan Arewa da yake zaune a jihohin Inyamurai ko na Yarbawa, sana'ar da yake ko dai shushaina ne, ko mai yankan farce, ko mai gadi, ko mai sai da rake a baro, ko mai kasa tumatur, ko mai gadi. Wannan shine irin aikace-aikacen da 'yan Arewa suke yi a can. Amma a nan arewacin Najeriya, Inyamuri ya mallaki gidan kanshi, har da yana da CFO, wato takardar mallaka ta gwamnati. Kuma ya malli sun gina gidaje, gidajen sama da suke bayarwa haya. Wasu gidajen ma 'yan Arewa suke zaman haya a gidajen Inyamurai a Arewa. Sannan Inyamuri da Berebe ya mallaki gona a ƙauyen Ƙayau da ke Arewa, kuma ba wai haya yake ba, gonarsa ce ya siya an sayar mashi, mallakarsa ce. Kuma idan ya yi noman ba a Arewa yake sayarwa ba, a ɗiban abin da ya noma yake yi, tun da shi dama kasuwanci ne, ya mai da shi ɓangaren shi na Yarbawa ko na Inyamurai ya je ya sayar a can. Sannan mu ba mu ki ba, ba mu taɓa yi musu baƙin ciki ba. Hasali ma mu ke sai da musu da gonakin, mu ke sai da musu da filayen suke yin gidajen. In an zo za a yi aikin noman, mutanen mu 'yan Arewa ke noma musu. Sannan in ma za su tafi da kayan, su ke loda musu kayan su tafi da shi. Sannan na ce maka gidajen da suke da shi na haya yawanci ma 'yan Arewan suke zaune a ciki. To idan har za mu yi musu haka, ba mu tsangwame su ba, ba mu kyamace su ba, ba mu ƙona dukiyarsu ba, ba mu kashe su ba, duk da cin kashin da suke mana, ina dalilin da zai sa su su ci gaba da yi mana haka kuma mu yi shiru muna kallo ba za mu bari ba? To wallahi ba za ta yi ba.
Wannan abu na Nnamdi Kanu, gwamnati ko kuma wasu za su ce ai wannan aiki na gwamnati ne, gwamnati ce ya kamata ta ɗau matakai na ladabtar da shi. Kamar ku matsayinku na ƙungiyoyi masu zaman kansu, kamar kun yi shara ba shanu kenan.
A'a, mu ba mu shara ba shanu ba. Ai haƙƙin kowane ɗan Najeriya ne. Yes, haƙƙin gwamnati ce ta kare 'yanci, martaba, dukiya da rayuwar kowane ɗan Najeriya. To in gwamnatin ba ta yi ba bisa ko ma wani dalili, ko kuma tana yin irin nata bai mu muka ji bai gamsar da mu ba, to mu ma za mu taimaka. Ai me waye gwamnati ne? Ai ba wai mutum ɗaya ne gwamnati ko wanda ke mulki ne ke gwamnati ba. 'Yan Najeriya su ne gwamnati. Mu kuma 'yan Najeriya, don haka mu ma gwamnati ne. Kuma a haɗe muke a matsayin ƙungiyoyi masu zaman kansu. Kuma kundin mulkin tsarin Najeriya ya amince ya ba da damar a yi ƙungiyoyi na sa kai ko na taimakon juna ko na ciyar da al'umma gaba. To irin wa'annan ƙungiyoyin guda 75 mun haɗu daga arewacin Najeriya, kuma mafi yawancin wa'annan ƙungiyoyin da nake maka magana ƙungiyoyi ne wanda na 'yan kasuwa ne, da na ƙungiyoyin masu sai da shanu, da ƙungiyoyin masu sai da dabbobi, da masu sai da kayan trader, da masu safaran kayan abinci, da ƙungiyoyin har da ƙungiyar Fulani, tunda su ma ana kashe su ana kiransu 'yan ta'adda. Na yadda akwai Fulanin da ɓata gari ne, amma ba zai yiwu kai masu kuɗin goro gaba ɗaya ka ce kowane Bafulatani ɓata gari ba ne, ba zai yiwu ba. Akwai ɓata gari a cikin su, kuma ɓata garin in an kama su da laifi mun yadda a yi musu hukunci, domin 'yan Najeriya ne, kuma kundin tsarin mulkin Najeriya ya ce duk wanda ya aikata laifi za a hukunta shi. Amma ba zai yiwu da wanda ya laifi da wanda ba laifi ba a yi masu jama'a a ce duk mutanen banza ne. Da wanda ya laifi da wanda bai laifi ba, in ka je kisa ka ce za ka haɗa ka kashe har da jarirai da mata masu ciki, ana yanka cikin su, ana ciro jariran da ke cikin su don wulakanci, ana yanke kawunan su, ana riƙewa, ana yawo da shi a hannu, ana tafiya ana gadara, ana cewa an kashe ɗan Arewa ko an kashe Bafulatani ko an kashe, ba zai yiwu ba. Don haka wannan hurumin gwamnati ne ta yi hukunci. Shi yasa muka ce ai duk wanda ya kamo mana shi ya kawo mana, mu za mu miƙa shi ne ga gwamnati. Ai ba cewa za mu kai za mu yi mashi hukunci ba. Shi yasa ma muka yi jan kunne a shi duk yadda muka sa cewa duk wanda zai zo da shi to ya zo da shi da ran shi da lafiyar shi ba tare da an taɓa shi ba, saboda ba ma son su ɗauki wannan a matsayin hujja na ai Mun ce mun ba da mun sa wani kuɗi domin a kawo shi, kuma wani ya je amfani da wannan daman ko ya ji mashi ciwo ko ya illatar da shi ko ma ya salwantar da rayuwar shi da sunan mu muka ce a'a. Shi yasa da muka yi bayanin mun faɗa sai da muka maimaita sau uku don jawo hankali, don gudun kar wasu su yi amfani da wannan daman su yi wani abin da ba daidai ba a ce mu muka sa su. Mun faɗi yadda ka'idojinmu suke, in kana so ka kawo mana shi ga yadda zamu, kuma da gaske muke yi. Kuma wannan jan kunne kamar na gaya maka da muka yi wa shugabannin gwamnoninsu na kudanci gaba ɗaya ba wasa muke ba, kuma mun ba da kwana 30. Idan har ba su ɗauki mataki akan abin da muka ce ba, ina tabbatar maka mu za mu ɗauki irin matakin da muke ganin ya dace wanda zai jawo hankali ko kuma zai fargar da su idan bacci suke yi su gane cewa to mu ma ba kan wallasa ba.